Nan hankalin shugabanni yake tashi saboda menene? Talakawan wayayyu ne, ba irin namu ne gidadawa ba. Ko a ina a duniya talaka ne yake nemo a kansa yanci. Shi yasa ga Turai sun yadda su doki wannan ƙasa, su doki wannan ƙasa, ƙananan ƙasashe irin mu 'yan Najeriya da Afirka, su zo su wawashe mana abu don su je su kai wa 'ya'yansu su rayu, lokacin da mu kuma za su samu cikin masifa. Talaka babu abinci, talaka ba ilimi, babu tarbiya, babu security, babu komai da ka sani na tsaro. Sai su je su kai wa mutanensu, saboda sun san idan mutanen suka tada tarzoma yanzu nan za su rubuta resignation cewa na sauka, saboda sanin yanci. Amma talakan Najeriya bai san yancinsa ba, bai san shi ɗan ƙasa ne, ga shashin da na watan shashin watan dokar ƙasa da i bashi yanci na ya faɗi albarkacin bakinsa, shashi na 39. Saboda duk galibi ba su san wannan ba, ga tsoron tsiya. Me za ka ji tsoro abin da kake da gaskiya? Ai babu hujja. Sannan kuma ƙungiya ta kare haƙƙin bil'adama ita ma ta gaza a Najeriya, domin ba ta wayarwa da talakawa kai. Ba sa iya sanin talaka ga 'yancinsa, talaka ga abin da i dace ya yi. Ba mu ce wai a fito a ce wai a yi rigima ko wani abu ba, a'a, a fito a nemi 'yanci, su hana gwamnatin tarayya a ranar a yi aiki. Aƙalla a kwana 3 gwamnatin tarayya biliyan nawa za ta yi asara, gwamnatin jiha miliyan 100 nawa za ta yi asara.
Wato kwatankwacin yadda aka yi lokacin da tsohon shugaban ƙasa Jonathan ya ƙara ko ya janye tallafin
tallafin mai. A ba ya janye tallafin ba, ya ƙara da lokacin ya ƙara ko 85 ne a lokacin.
Haka. Irin
wanda har Buhari yake cewa bai kamata ɗan Najeriya ya sai mai 85, ya kamata akalla ya saya 50. Amma ga a lokacin Buhari sai da muka sai mai naira 300 da wani abu. Amma da ya ce gashi gashi gashi, ba a taɓa cin bashi a ƙasar nan wanda aka loda a ƙasar nan bashi irin lokacin Buhari ba, kuma ba mu ga kuɗin ina ita fi ba. Mu da arewa babu aiki, kuma mu ne muka yi masa gata fiye da kowa. Amma haka ya faɗa. Menene yau da a ce talakan arewa wayayye ne, billahi lazi wannan gwamnatin ƙarya ne mutum ya yi ta babu ɗan arewa. Muna da state 19, su kuma idan ka haɗa da state ɗin Inyamurai da state ɗin Sawu Sawu da state ɗin Yaraba, gaba ɗaya su state 17 ne. Inyamurai suna da biyar, Sawu Sawu suna da shida, Yaraba suna da shida. Kaga don haka 17 ne. Kuma yawan al'umma gaba ɗaya Kano ta ninka su kamar uku ko huɗu ta wani ɓangare. Kuma mu muke jefa ƙuri'a, mu muke da masu zuba ƙuri'a. Amma da muka yi sai ta zama a banza lokacin da muka zo muka nuna Buhari namu ne. Waɗanda kuma ba su yi masa ba su suka je aka yi wa aiki.
Amma wancan lokacin akwai jagorori da suka zo suka jawa al'umma gora, manya-manyan gari. An ce ba a duba kowa ya fito aka yi wannan zanga-zangar. Yanzu ai watakila jagororin ne ba su yunkura ba, shi ya sanya ita su kuma al'umma
Ai ba za su yunkura ba saboda jagororin masu kwaɗayi ne, saboda mutane ne inda ka san watan ka jefa wa mage yaɗi, haka waɗannan shugabannin na arewa waɗanda suke shugabantar ta haka suka yi mata. Amma yanzu alhamdulillah mun samu jagora wannan muke kyauta da zaton in Allah ya so ya yarda za a yi abin kirki. Mai girma Barista Bashir Tsalhatu, muna masa kyakkyawan zato, kuma Arewa Media Group za ta taimaka akan tafiyarsa, saboda muna son arewa ta lalace, muna son mutumin da ba za a iya saye da kuɗi ba, muna son mutum wanda ba shi da tsoro, muna son mutum mai ƙaunar arewan, muna son mutum kuma mai kishin al'umma arewa irin Bashir Tsalhatu. Muna masa kyakkyawan zato, kuma duk gudunmawar da yake nema tamu za mu ba shi gudunmawa, domin mun tabbata cewa inna muke masa kyakkyawan zato, to in Allah so ya yarda a'i za ta fita da karogo. Ina tabbatar maka shugabanci a ƙarƙashin Bashir Tsalhatu zai yi tasiri ƙwarai da gaske. Ba za ka saye shi ba, kuma ka san lauya ne, don haka duk wani abu da ka sani na nemo wa mutane haƙƙi a arewa zai yi, kuma jarumin mutum ne.
Kuna da ƙarfin gwiwa a kansa?
Muna da ƙarfin gwiwa a kansa. Arewa tana da ƙarfin gwiwa a kansa, ba irin waɗancan 'yan kuci su ci su tsere, irin waɗancan shugabannin na arewa ba, wanda suka fasa ƙwaryar mata arewa suka mai da ita ƙoƙon bararsu.
Sannan suka dara arewan ma, waɗannan suka ɗauki wannan, waɗannan suka ɗauki wannan saboda biyan buƙatar su.
To kwamanda.
To Bashir Tsalhatu zai zama ba haka yake ba. Muna masa fatan alheri kuma muna tare da shi. Arewa Media Group tana tare da shi. Ni kwamanda da tawagata, wallahi muna tare da shi. Kodinetoci na state 19 na arewa, na ba su umarni mu zo mu zama tare da shi don a ceci arewa. Sannan 'yan social media ɗina na ba su umarnin su zo su yaɗa manufofin Bashir Tsalhatu na game da son arewa ta ci gaba. To wannan shine. To kaga da a ce arewan kanmu ya waye, ba wani mahalukin wani shugaba da zai zo ici mana kashi. Shi yasa kamar ziyarar da mai girma